Honorable Abdullahi Na Mama, a madadin masu kallo mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
A shirin da ya gabata mun tattauna akan abubuwa da suka shafi siyasa, tattalin arziki da ma al'amura na yau da kullum na al'umma. A cikin shirin namu na yau na Alheri Danko Ne, Honorable Abdullahi Na Mama, me ake tafe da shi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba fitowa a cikin wannan fili mai albarka muna tofa albarkacin bakinmu. Wannan lokaci ne da yake babban lokaci mai fa'ida wanda yana da kyau mu faɗi, mu yi magana akan abubuwan da yake faruwa kuma mu ja hankalin al'umma akan abin da ya dace.
Na, kamar me fa, Honorable?
Amma zan yi magana akan haƙuri da zan ba al'ummar Najeriya bisa sakaci da shugabanninmu suka yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan ba mutane shawara. Sannan kuma ina so ne amfani da daman nan in ƙara gaishe da mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. In ƙara gaishe da shi wanda mun yi za mu je gaishe da shi a Legas ranar Litinin da ta gabata. Amma saboda ɓarkewar wannan annoba Allah bai ba. To, ina so ne amfani da wannan dama a madadin Kwankwasiyya Scholars Assembly gaba ɗaya mu ƙarƙashin jagorancin Dr. Yusuf Kofar Mata, ina miƙa wa mai martaba sarki gaisuwa daga nan jihar Kano. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Honorable, yanzu abubuwan da suke yamutsa hazo a duniyar nan tamu gaba ɗaya shine issue na coronavirus. Shin me za ka yi cewa game da issue na coronavirus yanzu?
To, da farko kamar yadda na ce zan ba al'umma haƙuri, al'umma su yi haƙuri saboda shugabanninmu sun yi sakaci yadda ya kamata. A Afirka akwai ƙasar da na zauna ne makaranta, Uganda. Ta zama misali a Afirka yanzu saboda ita ce ƙasa da ta ɗauki matakin da duk duniya ya kamata ta ɗauka. Ita ce matakin da hadisin Manzon Allah ya faɗa. To haka ta ɗauka kuma ta zauna lafiya, babu corona a Uganda.
Kamar wane mataki kenan?
Mataki, Manzon Allah ya gaya mana idan ana annoba ba a shiga ba a fita. Saboda haka ta ɗauki tsarin hana da shiga da fita tun kafin corona ta shiga ƙasar. Saboda haka ta zauna lafiya. Wannan sakaci ne na shugabanninmu saboda wani dalilai nasu, suna ganin akwai 'ya'yansu da su kansu suna ƙasashen waje. In suka hana shiga da fita wa sun taɓa kamar kansu da kansu ne. Wanda kuma shi tsari idan ya zo na hukunci ba ɗan babba ba ɗan ƙarami. Duk wanda ya kamata mataki ya hau kansa sai ya hau kansa. To amma aka haƙura sai da ta shigo mana, wani ma da yawa ma su shugabannin su suka shigo mana da ita nan. Kaga sun ɗauki tsari da ya kamata, wannan tsari shine na koyarwar addinin Musulunci. Sun zauna lafiya kuma muna fata Allah ya zaunar da su lafiya. Kuma ba muna nufin wanda suka yi sakaci ba kuma shi kenan su zauna a wahala. Duk wanda ma suka yi sakacin Allah ya sa su koya daga cikin kuskurensu kuma Allah ya ba su lafiya, wanda abin bai same su ba Allah ya ba su lafiya. Babban kuskuren da muka yi a Najeriya shine kamar yadda na gaya maka suna da 'ya'yansu da suke waje, suka bar dokar ba saka ta ba sai da duk wanda ya dawo ya kamata ya dawo sannan suka saka dokar. Dokar hana motsin nan da ya kamata a yi wanda ake mata laƙani da stay home ita ce abin da ya kamata. Ita wannan cuta ta coronavirus kamar yadda masana kiwon lafiya suka gaya mana sun ce ba airborne disease ba ce ba. Airborne abin da yake ɗaukuwa a cikin iska kenan. Iska ba ta ɗaukanta. To tunda iska ba ta ɗaukanta, mutane ne suke ɗaukanta suke yaɗa ta. To amma muka zauna muka killace kanmu muka rage mu'amala, ina tunanin cutar ba za ta ci gaba da zagayawa ba. Kuma gaba ɗaya bata da tsawon rai cutar. Inda take da buƙata guri mai sanyi. Da a jikin ɗan adam inda yafi ko ina sanyi shine hancinsa. To saboda haka tana fara shiga ɗan adam ta hancinsa. To amma muka zauna muka killace kanmu muka yi abubuwan da ya kamata, abubuwan da jami'an lafiya suka gama, dan yanzu su ne sojojinmu, su ne a front line, su suke yaƙar wannan cutar. To mu yi haƙuri mu musu biyayya da abin da suka faɗa mu yi. Amma sakaci da gwamnatin mu ta yi ta riga ta yi. Kuma sai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta ɗauki mu ta ci gaba da ɗaukan mataki, mu ci gaba da ba ta haɗin kai da duk abin da ya kamata. Don wannan abu ya wuce maganar siyasa. In an yi sakaci ka faɗa kada a kalla a matsayin wai siyasa ne ya sa ka faɗa haka. Amma kuma ka yi mata addu'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, wa'inda ya shafa Allah ya ba su lafiya.
Honorable, ban katse numfashinka ba. Shin wane tasiri ko kuma kake wani irin illa ko tasiri kake ganin wannan coronavirus ɗin za ta yi ga tattalin arziki ko kuma siyasar Najeriya?
To bari in fara maka da tattalin arziki. Maganar tattalin arziki ta riga ta yi illa tattalin arziki. Saboda tattalin arziki ba ma na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya ga yadda ya zama. Ka duba yadda stock market ta zama. Ka duba yadda abubuwa suka kasance a harkar tattalin arziki. In ka duba harkar man fetur kaɗai ga yadda abubuwan suka zama.
Kana gani man fetur nan da ake sayar da shi sama da dala 50 da wani abu zuwa 60, a lokaci ɗaya yanke ya zama dala 20 da wani abu. Yanzu maganar da ake ma, ita gwamnatin Najeriya ta ƙara yanke dala 5 daga cikin man feturinta da yake karuwa akan a siya a bata kuɗin. To saboda haka magana illa ga tattalin arziki ai ta tabbata. Sai dai kawai mu yi addu'a ƙasanmu Allah ya sa shugabanninmu su tausaya mana. Ɗazu nake karanta wani report, wani yana reporting akan abin da aka yi budgeting majalisa naira biliyan 150. Biliyan 150 nan ka ɗauko ta, ka ɗauki biliyan 100 kaɗai za ka raba 'yan Najeriya ita wanda suke da BVN mutum miliyan 40, sai ka ba kowa naira 2,500. In ka ba kowa 2,500 ɗin nan, to kaga ka ba da wani aid, tunda maybe wani gida ɗaya in ka je mutum 10 ne, 25,000, ka ba da tallafin da za su iya zama su ci su sha su abin da ya kamata wanda ya zama dole na tsawon wata ɗaya. Wanda muna fatan Allah da cutar nan yadda masana suke faɗa, in Allah da ba za ta ɗore ba, za a yi ta za a ƙare. Amma tattalin arziki, maganar tattalin arziki an riga ta yi. Ɓangare na siyasa kuma ai mu yanzu ko mu kanmu 'yan PDP muna da congress da za mu yi. Amma saboda zaman lafiya, haka shine zaman lafiya, mun haƙura. Mun zauna lafiya. Congress kuma ita uwar jam'iyya za ta duba tanadin da doka ta yi. In akwai wannan tsarin a doka, su masana doka za su faɗa.
So idan muka koma ɓangaren siyasa, a kwana-kwanan nan mun kwana da sanin cewa rikici ana ganin kamar ya ɓalle a cikin jam'iyyar, babban jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC. Shin wane irin illa kake ganin wannan sa'insa ko kuma sato katsi da ake samu a cikin shugabannin jam'iyyar APC zai iya haifarwa ga dimokuraɗiyyar Najeriya?
To abin da ke faruwa, duk abin da aka gina shi akan gaskiya ana zama lafiya a cikinsa. Amma duk abin da aka gina shi ba akan gaskiya ba, to za ka ga a cikin gidan da aka yi rashin gaskiyar a nan ake fara samun matsala. Saboda haka tsari ne aka zo aka yi shi ba na gaskiya ba. Aka yi tsari wanda aka zalunci al'umma, musamman al'ummar jihar Kano aka zalunce mu. To saboda haka wannan tsarin ai sun fara gani kenan. Sun ta gani kenan, za su ta rigima a kansu a kansu, tunda shi wancan lamba ɗayan ma yana faɗa. Yana cewa wai duk inda yake mai ƙaiƙayi sai ya sosa. To ai sosa-sosan da yake magana ai ba mu kaɗai ne muke mai ƙaiƙayi ba. A cikin jam'iyyar ma akwai wanda suke mai ƙaiƙayi. Saboda haka za a ta yi wannan kuma za mu ta ji mu kuma. Kuma muna fatan Allah ya ci gaba da hargitsa kansa a jam'iyyance. A shugabance kuma Allah ya musu jagora su mana adalci. Amma a siyasance Allah ya ci gaba da hargitsa mana su.
Yanzu idan muka koma abin da ya danganci siyasar Najeriya, a baya-bayan nan mun ji abubuwa da suka faru da yawa, musamman akan yadda shugabannin wannan cuta ta same su. Mutane da yawa abu ya rabu gida biyu. Waɗansu suna murna cewa shugabanni coronavirus ta kama su, waɗansu kuma a'a suna baƙin ciki. Shin kai wane irin faɗakarwa za ka yi wa al'umma game da wannan abin da ya samu shugabannin Najeriya?
Abin da ke faruwa, ka san al'umma da yawa wani in zai gaya maka expression ɗinsa, zai gaya maka shi, amma wani ɓangare guda ɗaya sai ya tasiri a cikin maganar. Sai ka ɗauke ta a matsayin murna ko rashin murna. Amma abin da ke faruwa, wannan cuta da Allah ya jarabce mu da ita a duniya gabaki ɗaya, abu ne da za mu jajanta wa junanmu gaba ɗaya. Duk mutumin da yake mai suna ɗan adam, da wanda ta shafa da wanda bata shafa ba, in dai ɗan adam ne, to sai mun yi wa kanmu addu'a, mun jajanta wa juna. Shi talakan Najeriya inda ake ganin uwa yana farin ciki, ai wani abu ne ya faru. Shugabanninmu sun gina ƙasar nan akan asibitin gwamnati shine asibitin talaka. In ba su da lafiya sai dai su tafi ƙasashen waje. Duk wani tsari na nan na talakawa ne. Duk wani tsari na turawa shine nasu, sun ƙi su gyara nan. To saboda haka yanzu da cutar ta zo ta fara taɓa su, shine talaka yake gaya musu kun ga da kun gyara mana muna amfana, da mun amfana gaba ɗaya. Saboda ba ku gyara mana ba yanzu gashi nan kuma a nan ɗin za a ajiye ku dole. So kaga wannan ai magana ce ta gaskiya talaka yake faɗa. Amma wataƙila wani expression ɗinsa yadda zai faɗe ta sai ka ɗauka yana murna cuta ta kama wane da wane da wane. Amma maganar kama su da ta yi, kamar yadda nake ƙara gaya maka, sai mun ci gaba da yi musu addu'a. Kuma mu ja hankalin al'umma mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya ba su lafiya.
Idan muka dawo cikin duniyar Kwankwasiyya, ina ganin cewa a halin yanzu waɗansu mutane suna faɗa cewa Kwankwasiyya kamar ta yi ƙasa.
Kwankwasiyya tana nan daram dam da ƙarfinta. Ƙarfinta kawai wannan sunanta gwamnati ce, wannan ba gwamnati ba ce ba, amma ƙarfi mun fi su ƙarfi ma. Saboda mu mun yadda da Allah kuma mun yadda dan Allah za mu taimaki al'umma. Saboda haka magana wani ka ce Kwankwasiyya babu wani abu, wayancan mutanen tsofaffin kago da suke cikinta ai duk sun yi hijira.
Sun zo gurin da man su zai ƙare, dama dabaru suke. Man su ya ƙare, sun tafi gurin da za a ringa zuba musu fetur kyauta. Amma mu a nan ba jira muke wai sai mun tafi mun yi siyasa an ba mu kuɗi ba. Sun ɗauki su siyasa sana'a. Amma siyasa ba, ai in ka ce ka ɗauke ta sana'a, ka yi ta da daɗi ba daɗi, da kyau ba kyau, da haramun da halak, kai dai ka samu kuɗi. To in dai wannan ka ɗauka dama, ai dole in ana irin haka matasa suna shiga al'amarin, dole sai an kori wancan mutanen.
Ana ganin kuna ɗan kashe kuɗinku, kuna yin abubuwa da yawa a cikin wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Shin wai ku wace riba kuke hangowa za ku samu ne game da wannan abu?
Babban mu da riba da a cikin harkar siyasa in ba Allah ya tabbatar mana da gwamnati ba, na ɗaya kenan. Na biyu, muka samu gwamnati, gwamnati ta yi abin da ya kamata a aƙidar Kwankwasiyya, shine ribar mu. Mu mun amfani Kwankwasiyya. Akwai wanda suka amfani Kwankwasiyya masu yawa ta harkar ilimi. Akwai wanda suka amfane ta ta harkar lafiya. Akwai wanda suka amfane ta ta harkar sana'a. Akwai wanda suka amfane ta ta harkar zaman lafiya. To saboda haka samun gwamnatin Kwankwasiyya a Najeriya, ɗan Najeriya ya samu haka shine zaman lafiyar mu. Idan yau Allah ya mun arziki, ina ji na ina da kuɗi, bai zama dole in ɗauki nauyin dangina ba. Amma yau aka ce ga gwamnati za ta ɗauki nauyin al'ummar da babu ɗan adam ɗin da zai iya ɗaukar ta. Yanzu in ka duba Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sanda yana gwamna, mutum dubu nawa ya ɗauka a nauyi karatu kawai a cikin gida da waje? Dubunnan suna da yawa. A tarihin duniya ba a taɓa individual mutum wanda ba gwamnati ba da yayi wannan abu. To saboda haka wannan aiki sai gwamnati. Shi sa muke fata Allah ya kawo wannan tsari. In wannan tsari ya zo ya tabbata, mu za mu ji daɗi.
To a ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga al'umma?
Jin daɗin mu kuma shine wannan. Saƙo da nake da al'umma, ina da saƙo ga gwamnati, zan fara miƙa wa gwamnati saƙona. Ina kira ga gwamnati da ta zuba ido a kan waƴansu mutane, saboda duk mutumin da yake influential, yake da magoya baya, ba lallai sai mai magoya bayansa mutumin kirki ba ne ba. Da wanda yake da magoya baya mutanen banza da mutanen kirki, in dai yana da magoya baya al'umma ne na Najeriya. Kamar yadda nake gaya maka, ita wannan cuta babu musulmi, babu kirista, babu ɗan PDP, ba ɗan APC, ba baƙi, ba fari, duk gaba ɗaya al'umma ce. To dole gwamnati sai ta tashi tsaye, ta yi abin da doka ta tanadar, ko kamawa ko tuhuma ko duk abin da doka ta tanadar a kan mutanen da suke da wanda kamar yadda na ce maka influential su ne akwai malamanmu, akwai celebrities wanda suka shafi, in aka ce maka celebrities kamar 'yan bal, mawaƙa da 'yan wasan Hausa, Fitattun mutane dai da sauransu.
Fitattun mutane dai.
Waƴansu suna fitowa suna kiran al'umma suna cewa wannan abu da aka yi na hana fita ba a isa hana fita ba. Dan ɗazu ma nake jin wani yana faɗa wai shi in za a tara cutar duniyar nan a masallaci wai sai ya je ya yi sallar. Wannan ba tunani ba ne ba. Ya kamata hukuma ta ringa ɗaukan mataki akan wannan abubuwa. Saboda Manzon Allah shi ya hana ma a je masallaci saboda taɓo, taɓo, saboda duhu. In dare ya yi duhu, ya yi duhu, Manzon Allah ya ce a zauna a gida a yi sallah. To yanzu kawai kuma saboda ana wannan mutuwar, kamar yadda na gaya maka a baya, cutar nan ba iska take ba, a'a, mu muke yaɗa ta al'umma. Saboda haka duk wata hujja ta addini malaman duniya sun zauna an tabbatar da fatawa ta magana a yi haka. To saboda haka duk wani malami da ya ƙara fitowa, in tun da ƙasa ce da muke da freedom of speech, a tuhume shi me dalilinsa. Idan dalilinsa bai saɓa shari'a ba, shi kenan. Amma idan ya saɓa wa doka, a hukunta shi. Inda da yawa na ga America suna zama a Congress suna yin sababbin dokoki da za su tafi da tsarin yaƙi da coronavirus. Saboda in muka zauna kan dokar mu ta 1990 da muka ce ita za mu yi amfani da ita mu yaƙi corona, to ba za mu iya yaƙi da ita ba. Dole majalisunmu da hukumomi, ina kira ga gwamnati lallai lallai ta duba, ta hukunta ko kuma ta kawo tsari da zai tabbatar mana da haɗin kanmu, mu ya haɗu mu haɗa kanmu da malamanmu da wanda ya kamata mu yaƙi wannan abu. Ina roƙon al'umma da duk wannan tsare-tsare da waƴannan gwamnati ta bayar. Kuma ina so in tuna maka ma a ƙoƙarin da kamfaninmu na shinkafa yake na Mama Rice Mill, mun kawo face mask, abin toshe hancin nan wanda Wannan takunkumin nan wanda mun kawo shi kuma kyauta za mu raba wa al'umma, muna kan rabawa.
Takunkumi.
Kuma in sha Allahu iyakacin ƙarfinmu in ya ƙare, ƙarfin da muke da shi za mu ƙara kawo wa al'umma. Wannan shine saƙo ga al'umma da kuma in ƙara gaya musu akwai tsare-tsare da hukumar lafiya ta bayar wanda za ka kiyaye kanka na maganar wanke hannu da in za ka yi atishawa ka kare da elbow ɗinka da dai sauransu. Duk kowa yana ganinsa a kafafen sadarwa suna yawo. Ina kira ga al'umma da mu bi doka, mu kiyaye, mu zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masu kallo, a nan muka ga ƙarshen wannan shiri namu na Alheri Danko Ne tare da Honorable kuma Basarake ɗan Majen Santrakin Ringim kuma ciyaman na kamfanin na Mama Rice Mill. Ku tara a shiri na gaba. Mun gode.